Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 44. Mamaki ke ci gaba da ratsa Malam wanda ya haddasa masa kasa magana. Wannan wace iriyar mace ce? Ita za ta iya ɗaga hannu ta yi tutiyar ita ɗin matar aure ce? Murmushi ya saki ganin yadda Muntarin ya zuba mishi idanu, yana jiran amsarsa. Irin kallon wanda ke tsoron jin fitowar amsa mara daɗi daga bakin wani. Ba ƙaramar kunya ka sanya na ji ba Muntari, yanzu don Allah ka cancanci ka roƙe ni kan neman auren mai sunan Inna? Ashe ma ba ɗaya muke ba, ashe ma yacce ka ɗauke ni ban kai nan ba, sannan ba ka amince da yadda matsayinka yake a guna ba. Har kwanan gobe Muntari ban sake aboki ko amini wanda nake jin sa kamar ni da shi tagwaye muke ba, tun da muka rabu da kai, Mukutari, ba Almustapha ba. Ko kai ke son Sumayya na baka ita halak-malak, bare tsatsonka. Kai ko maƙocin maƙocinka ke son Sumayya wallahi ya ci albarkacinka. Kana iya aurar da ita ma ba tare da na sani ba. Na ba wa Mustapha Sumayya halak-malak, amma wani hanzari ba gudu ba. Sumayyar ta yi aure ba guda ɗaya ba har biyu har da yaro. Kana ganin hakan ba matsala ba ce? Kai yake kaɗawa. Na ji daɗi Sule, na gode da wannan karamcin naka. Sumayya ko aure dubu ta yi matuƙar na ce wa Mustapha ina so ya aure ta babu musu sai ya aure ta. Ba ga auren budurwa ba an yi meye ne a ciki? Bazawara na da tata baiwar ta musamman, kuma ta daban matuƙar ta tsare mutuncin kanta, ta san ciwon kanta. Hankalinta da na budurwa ma kaɗai akwai bambanci. Na san Mustapha cikin 'ya'yana, ni inda nake kokwanto mamana kada mu yi abin da zai saɓa wa ra'ayinta. Dariya Malam ya yi. Mukutari kenan wacce maman namu? Yadda kake da tabbas kan ɗanmu Almustapha haka nake baka tabbas kan maman taka. Cikin farin ciki suka saki dariya dukansu, hannayensu damƙe cikin juna. Farin ciki na shawagi da su cikin duniyarsu. Tamkar Baba ya tashi ya taka rawa haka yake ji. Sule, idan zai yiwu ina son a haɗa auren nan da na 'yar uwarta, idan ya so bayan an ɗaura a nutse sai ta tare ko bayan kwanaki nawa ne. Ji nake kamar wannan damar za ta suɓuce wa Mustapha. Dariya ta suɓuce wa Malam. Haba Muntari, tun da na ba da Sumayya wa Almustapha duk duniya ban ga wanda ya isa ya maida wannan alƙawarin ba. Kawai ina ganin shi kansa yaron bai sani ba tunda na ji ka ce yana can Dubai wajen aikin shi. Amma tunda sai ka fi natsuwa da hakan, hakan za a yi. Za a haɗa da Zainab ɗin insha Allah. Ubangiji ya tabbatar mana da dukkan alkhairi, ya sa wannan haɗin ya zamo abin alfahari da farin ciki wa zuri'arta da taka. Amin ya Rahamanu. Cikin farin ciki Baba Furof yake amsawa. Shigowar Mus'ab sitting room ɗin shi ya katse sauran maganar da suke yi, ya ɗan rusuna yana faɗin, "Afuwa Baba 11 na dare, na ce ko nan za ka kwana mu mu wuce," ya faɗa cikin salon tsokana. Daƙuwa Baban ya watsa masa. Ba ka ga fahimtar waye Sule a gurina ba ne? Da da hali ma kwanan zan yi, amma na tabbatar idan na kwana ɗin kwanan zaune za mu yi ni da shi, don hira tsakaninmu ba mai ƙarewa ba ce, ni sai na ga ma kamar daren yana gudu. Dariya ya ba su don babu wani gudu da dare ke yi, idanuwan shi ne kawai. Har bakin motar su Malam ya tako wa aminin nashi masoyin shi. Gab da Baba zai shiga motar ya dube shi. Gobe ya kama saura sati guda kenan ɗaurin auren ko? Insha Allahu. To madalla. Ina zaton gobe zan koma gida na sanarwa da mutanen gida mu ma mu fara shiri, don wancan auren da ya yi ba a ƙasar nan aka ɗaura ba, hakan ya sanya ɗaiɗaiku ne suka je masu ikon zuwa, amma wannan karon ɗana zai auri ɗiyata sai inda kati ya ƙare. Dariya suka yi a tare. Malam ya rufe mishi murfin motar yana musu fatan alkhairi da fatan wayewar gari lafiya. Sai da suka fara tafiya a titi sannan Mahmud ya ɗan zunkuɗa kaɗan, tun ɗazun da ya tsinci maganar ake mintsinin shi, so yake ya ji shin abin da yake zato ne. Am Baba ɗaurin auren waye kuma nan da sati guda? Waiwayawa Baban ya yi ya dube shi sannan ya ce, "Yayanku Almustapha insha Allahu." Idanu suka waro. Mahmud ya ce, shi da wa? Ɗiyar Sule aminina Sumayya mai sunan mamana, ya ba su amsa kai tsaye. Duk sai kasa furta komai suka yi. Babu abin da ke yawo kansu irin halaye da tsare-tsaren yayan nasu Almustapha, wanda babu wanda bai san halayyar shi ba. Shin Baba na shirin ɗaura masa aure kenan bai da masaniya da yarinya 'yar Afirka? Yarinyar ta yi, ta yi wallahi ba ta da makusa.
Ga natsuwa ga hankali, ko ni a lokacin da na soma ganin ta don dai kawai akwai alƙawari tsakanina da Rahama, da tuni na saka kaina, ya faɗa yana ɗan kau da ido wai shi kunyar Baba. Murmushi Baban ya saki. Idan da sabo ya saba da irin wannan barkwancin tsakanin Mus'ab da Mahmud. Ya so a ce haka halayyar Mustaphan shi take kan barkwanci, sai dai kowa da yadda Allah ya tsara masa halittarsa. Suna hira da raha sosai da shi, sun mai da shi tamkar kakansu. Yabon da ya sake yi kan Sumayya ta sake faranta masa rai. Kafin ya sake cewa komai Mus'ab ya muskuta ya ce, "Hun ɗan gaban goshi, auren gata wannan karon za a masa. Yana can yana harkokin shi an nema masa aure, mu kuwa ga mu nan tamu maganar ma ko ya ake ciki ne Mahmud?" Ya maida tambayar kan Mahmud. Dole dariya ta ƙwace wa Baba saboda salon yadda Mus'ab ɗin ya yi furucin. Daƙuwa ya watsa masa sannan ya dafa kafaɗar shi. Kai ka jawo tsaiko da karatunka bai gama kammala ba, amma ku ɗin ma ba za ku wuce nan da wata 5 ba. Sai suka saki dariya kuma suna jin kunya. Su kansu sun san yayan nasu yana buƙatar ɗauki. Sun sha rayawa a ransu idan su ne ba wasu ba za su iya wannan auratayyar ba. Sai dai da yake maza ne babu wanda ya gaya wa ɗan uwanshi ko suka zauna suka tattauna batun. Washegari tun 9 na safe suka gama shirin fita ci gaba da shirye-shiryensu, sabida a yau Sumayya ke son su gama rabon aibi, saboda ta gaji. Ga shi uwa uba kuma so take da an fara wa Zainab ɗin gyaran jiki kada ta sake fita. Tuni Anty Dije wacce yau tare za su fita ta iso, tana wajen Malam suna hirarsu ita da shi da Yaya Abubakar, wanda yau ba zai fita kasuwa ba ya taho gidan hira. Amina na nan zuwa anjima don kusan gidan take wuni, tun da satin bikin ya kama. Sai da suka kammala Sumayyar ta leƙa falon Malam ɗin tana faɗin, Anty Dijen ta taso su tafi, sun gama shiryawa don ma Nafisa ta tsaida ta, ta tsaya amsa kiranta, wadda ta tabbatar mata za ta halarci bikin Zainab, don za ta zo Kano da ma gaida iyayen mijinta mahaifan Auwal. Je ki kira min babarku ku taho tare, ke da ita, in ji Malam. Haka kawai ta ji ƙirjinta ya buga, tashin farko jikinta ya yi sanyi, ta juya zuwa bakin famfo. Sai da suka samu gu suka zauna suka natsu sannan Malam ɗin ya ce, haƙiƙa na tabbatar da cewa duk wanda ya kwana ya tashi cikin gidan nan ya san abin farin cikin da muka kwana da shi na bayyanar aminina. To bayan mun gama farin ciki na ganin juna muna hira bayan ke Sumayya kun shigo kun fita, ya bijiro min da wata buƙata. Na sani kun san cewa duk da ba ku taɓa ganin Muntari ba, amma kun san muhimmancinsa gare ni da irin shaƙuwa da halaccin da yake tsakanina da shi. Ya bijiro min da wata buƙata wacce na tabbatar ya fi ƙarfinta a wajen iyalina. Duk da na san cewa haƙƙin Sumayya ne, amma na amshi buƙatar hannu bibbiyu, saboda na san cewa na isa da ita sannan ba za ta taɓa wasan ƙasa a ido ba. Tun kafin ya ci gaba ƙirjinta ya fara wata iriyar sukuwa, kanta ya yi nauyi, ta kasa ɗaga shi. Maganar da suka yi da shi kafin tahowarta Kano da fassarar da Anty Dije ta yi mata, suka fara dawo mata daki-daki. Ya nemi na ba wa yaron shi auren Sumayya, bisa wasu hujjoji da ya zayyana min, waɗanda sun isa sun kai baya ga matsayin Muktari a gurina, a ba shi auren ita Sumayya. Saboda haka na ba da auren Sumayya ga yaron nashi, wanda za a ɗaura auren ranar Juma'a tare da na Zainaba insha Allah. Wani kuka ne ya ƙwace mata wanda sautinsa ya so fitowa, ta yi hanzarin sanya hannunta ta rufe bakinta. Alhamdulillahi kawai Anty Dije ke jerowa, kamar ta tashi ta taka rawa haka ta dinga ji. Ta kasa zama waje ɗaya sabida farin ciki. Ba shakka tana mai tabbatar wa kanta Sumayyar ta yi kyakkyawan gamo, mai ɗauke da ɗimbin alkhairai. Ki yi haƙuri Sumayya na miki shishshigi, sai dai ina mai ba ki haƙuri tare da neman alfarma kan ki yi min wannan alfarmar, kada ki watsan ƙasa a ido. Maganar Malam ɗin ta haɗu ta sake yi mata nauyi a ka, duk da halin ha'ula'in da take ciki amma haka ta tattara kalaman, don Annabi ka daina faɗar haka Malam, ka daina ba ni haƙuri, ni ba ni da wani da na cancanci a nemi alfarma a kansa, kai ne silata kai ka haife ni, duk yacce kai da ni Malam daidai ne. Na tabbatar ba za ka taɓa cutar da ni ba, na amince na miƙa wuya a gare ka, Roƙon da nake maka kaɗai shi ne Malam ka bi ni da addu'a, ka saka ni cikin kowacce addu'a taka. Allah ya ƙarfafe ni ya hana ni gazawa bare na watsa maka ƙasa a ido, na samu juriya mai yawa da za ta kai ni ga cika burinka. Tana kaiwa nan ta gaza da'irewa, sai ta fashe da kuka. Baki ɗaya da kuka zuciyarta ta tuna mata abubuwa masu yawa, waɗanda suka faru da waɗanda kan iya samun ta a gaba. Fata take Allah ya sa shafukan kundin ƙaddararta sun ƙare, ashe akwai wasu sabbin shafukan kar a gaba? Sai yaushe ne za ta kammala bitar wannan ƙaddarar? Insha Allahu Sumayya daga wannan karon ba za ki sake kuka ba. Da yardar Allah duka lokacin dariyarki ne ya yi. Na tabbatar da cewa ban kai ki inda za a wulaƙanta ki ba, na kai ki ne cikin ahalin da suka gaji karamci da mutunci. Allah ya albarkace ki da dukkan wani abu da ya shafe ki. Amin baki ɗaya mazauna ɗakin suka amsa. Sai ta kasa tashi sai da Anty Dije ta kama ta, kai tsaye ɗakinta ta kai ta ta zaunar da ita. Sannan ta zauna gefenta tana kallon yacce take kuka. Sumayya, kuka kike saboda auren Almustapha? Ta jefa mata tambayar kamar wacce bata san batun ba. Na tabbata baki san waye Almustapha ba. Banda haka da sai na ce kukan da kike kin yi wa Allah butulci. Jajayen idanuwanta ta ɗaga ta kalle ta alamar tambaya. Cikin yaƙini Anty Dijen ke kaɗa kai. Tabbas abin da na faɗa hakan yake. Kin san irin su Mustapha su ke tsada a wannan lokacin? Kin san yadda Mustapha ya tara managarta halaye kuwa? Kin wa kanki waɗannan tambayoyin? Kai ta girgiza bayan ta gama sauraron ta. Cikin rawar murya ta soma furta. Anty, a fuskata Almustapha ba shi da kirki, bai taɓa kyautata min ba ko sau ɗaya Anty. Kin manta yacce auren soyayya ke kayawa a wannan zamanin, ina ga irin wannan? Baki ɗaya Almustapha Anty ba ajina ba ne, kamar yacce nake ni ma ba ajinsa ba ce. Babu dacewa tsakanina da shi. Komai nawa da nashi ya sha bamban. Ra'ayi, yanayi, al'ada, wayewa da ɗabi'u. Yaya zamanmu zai yi daidai? Baya ga haka ma baki ɗaya Anty kishiya, kishiyar ma irin Sa'ada. Kin manta Anty, ina kika baro wannan? Kin manta kishiya duk inda na shiga ita ce babbar ƙalubalena, bayan ban san me na musu ba, ko don ni yarinya ce, ko don ba ni da ƙarfin ƙwatar wa kaina 'yanci? Ta faɗa wasu hawaye masu ɗumi na bin kuncinta. Hannunta Anty Dije ta riƙe tsam cikin nata. Madadin ta ga tashin hankali bisa fuskarta sai ta ga murmushi ne ma kwance kan fuskarta. Almustapha. Ko ba haka ba ne sunan shi? Kin manta shi namiji ne, namiji kuwa ko waye shi ta ɓangaren zamantakewar auratayya dole ya sakar wa mata. Ki manta da wannan, ki cire rashin soyayya a tsakaninku a matsayin matsala. Kishiya ita kike tsoro? Ina zaton zuwa wannan lokacin kin horu Sumayya. Meye ya yi saura, meye ba ki gani ba? Sai ɗai-ɗai. Wannan karo ki sa ma ranki cewa kishiya ta gama yin nasara a kanki, da yardar Allah. Waccan karon ma don dai kawai yana cikin kundin ƙaddararki ne. Ke mai bai wa wata labari ne. Da me kishiya za ta tsorata ki Sumayya, bayan kina da Allah kina da tsarkakakkiyar zuciya? Ke matuƙar Sa'ad ma ta ba ki tsoro Sumayya ke kika so. Ki kwantar da hankalinki, damuwa ba taki ba ce.
Tun da ya isa gida, kafatanin al'ummar da ke cikin gidan suka fuskanci akwai wani gagarumin al'amari na farin ciki da ya faru da mai gidan, tun daga manyan ma'aikata na gidan har ƙananu. Take ya yi wa kowa ƙarin albashi sabida tsananin farin ciki da nuna tsantsar godiyarsa ga Allah. Bai samu ganawa da matan gidan ba sai bayan sallar magariba. Ya warware musu komai. Babu abin da Ummi ta ce, ita kanta ta san yaron nata yana da buƙatar sauyin rayuwa. Kawaici kawai irin nata ya sa ba sa tsomala baki cikin lamuransa. Sai dai sauyi wane iri? Sauyin zai yiwu kuwa ta wannan ɓangaren? Bayan kowa ya san ra'ayin Almustapha wajen zaɓar matar aure, kai hasali ma kaf tarihin rayuwar shi ba shi da muradi, ra'ayi ko sha'awar yin mata biyu, sam-sam. Ba ta manta yadda ya dinga ƙananun maganganu sanda yayansu Adam zai sake aure na biyu ba. Sai dai a tarbiyyarsu sam babu musu ko jayayya kan duk hukuncin da jagoran gidan ya yanke, sai dai su taya shi bin dokarsa ko hukuncinsa. Ɓangaren Anty Mama ma ta yi farin ciki, don a ɗan zamanta da Sumayya ta karanci halayenta, ta kuma san ta, ta sha bamban da halayyar Sa'ada. Anty Farida da Huda kam da suka ji labarin har wani ihun farin ciki suka saki. Kasa zama suka yi sai da suka dangana da baban suka yi masa godiya tamkar su ya yi wa. Murmushi kawai ya yi, ya san lamarin na damun kowa. Ko ma dai meye shi ya fi su farin ciki da shigowar jinin Sule cikin tashi zuri'ar.
A ɓangaren Baba kuwa shirin ɗaurin aure yake babu kama hannun yaro. Kai ka ce wannan shi ne karon farko da za a yi ɗaurin aure cikin familin Baba Prof. Ana ya gobe ɗaurin aure suka baro Abuja suka sauka gidan shi da ke Kano, saboda ya kasance kusa da abokinsa. Duk wanda ya dace ya san da ɗaurin auren babu wanda Baba bai aika mawa ba. Duk abin da ake idanu ne nata sai ta koma 'yar kallo, saɓanin da da ita ce amara. Katunan ɗaurin aure masu ɗan karen kyau, tsari da tsada Baba ya sanya aka buga ya bai wa Malam wani shi ma ya raba wani. Abdulrahman da ya dawo ya ji labari wajen Malam ɗin ya taho. Malam sai da ya taushe shi tukun ya ba shi Halima. Ya ce ga Halimatu nan ƙanwarta ta maye maka gurbinta. Babu laifi alhamdulillahi sun fahimci juna. Inda Halimar ta shigo da sauri cikin gidan. Wayyo Zainab, yau Allah ni ma ya bani ya Abdulrahman. Zainab, Malam ya ba wa Abdulrahman ne, a gobe ni ma zan bi sahunku, zan zama matar shi. Sak Sumayya tai tana duban ta, tun ɗazun take jira ta ji wani abu daga wajen Abdulrahman ɗin ko Malam amma ta ji shiru. Gani tai Zainab ta yi shiru kawai sai ta sake kallon ta. Baki ce komai ba, ya kika yi shiru? Da idanu ta yi mata alama da wani na gun. Ta wurga idonta sai ta hangi Sumayya. Da sauri cikin jin nauyinta ta juya za ta fice. Cikin kasalalliyar murya ta ce, zo yaki Halima. Cikin jin nauyinta ta iso inda take ta zauna. Ta karɓi tea ɗin da Zainab ke miƙo mata ta ajiye a gefenta. Meye na jin kunya ta Halima kamar wacce ta aikata haramci? Wallahi har ga Allah na ji daɗi da wannan haɗin da Malam ya yi. Sannan Abdulrahman ya cika mai son mu tsakani da Allah da son iyalan gidan nan. Ki saki jikinki, ni yayarku ce har Abdulrahman ɗin ba tun yau ba dama. Ki manta da cewa Abdulrahman ya taɓa sona. Allah shi ne dama ya san abin da ya ɓoye, shi ya sa bai taɓa ɗarsa min soyayyarsa ba ko ƙanƙani. Washegari kawu da wansa da ƙaninsa mahaifin Abdulrahman sai ga shi da safe ya zo nema wa Abdulrahman ɗin auren Halima, wanda ya ba wa Malam dariya. Ya ce ai da Abdulrahman da Halima duka nashi ne, ko ba su zo ba sai ranar ɗaurin auren ya riga ya ba shi ita. A nan kawun ya yi godiya ƙwarai suka tafi. A nan suka bar Abdulrahman ya sake baje kolin soyayyarsa. Kundin ƙaddara. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, in ji Malam Bahaushe. Wannan haka yake, domin yau take Juma'a wacce ta kasance rana ce mai girma da muhimmanci da kuma ɗimbin tarihi wajen Malam Suleiman Gombe, wanda zai aurar da duka ɗiyoyin shi mata da Allah ya ba shi cikin mutunci da rufin asiri, wanda abin farin ciki ne da gode wa mahalicci a irin wannan zamanin namu, mai cike da ruɗi da abubuwan firgici ga 'ya'ya mata. Allah ya yi maka baiwar aurar da ɗiyoyinka mata gaba ɗaya hannun nagartattun maza da kake saka musu ran za su musu riƙo na mutunci. Ta hannu ɗaya Baba Prof shi ma cike yake da farin ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci layin ya cika ya tumbatsa da jama'ar Baba Prof. Jiniya iri-iri ke tashi wacce ta ƙusoshin gwamnati ne da jami'an tsaro. Kowa yana iya jiyo yadda ɗaurin auren ke kayawa sakamakon maroƙan da ke bayyana dukkan abin da ke faruwa a wajen. Auren Zainab Suleiman Gombe aka fara ɗaurawa da angonta Abulkairi Muhammad Bala kan sadaki 30,000. Sannan aka ɗaura na Halimatu Sadiya Suleiman Gombe da angonta Abdulrahman Ahmad Yusuf kan sadaki ₦50,000. Ɗaurin auren ƙarshe shi ne na Dr. Muhammad Almustapha Professor Muktar Adam Gombe, wanda aka ɗaura kan sadaki ₦20,000, sai kuma kyautar mota duka cikin sadakinta take. Daidai kunnenta Nafisa ta zo ta rangaɗa guda, jin guɗar take yi kamar ana zaƙular ƙwaƙwalwarta. Sai ta dunƙule ta cure waje ɗaya ta saki wani marayan kuka, wanda bai fidda sauti ba. Ita kaɗai ta san me take ji cikin zuciyarta. Kusan ranar haka ta wuni, da daddare ta ɗauki kayan sawarta kala uku ta gudu gidan Anty Dije. A can ta ɓarje kukanta son ranta, saboda a can babu dama saboda idon mutane. Ita ma antin bata san tana nan ba, sai wayar mai gadin su ta ara ta gaya mata don kada su neme ta. Washegari aka sha yini sosai duk abin nan da ake Sumayyar na gidan Anty Dijen. Haka ta wuni kwanciya don mai gidan baya nan, ita kuma antin a can gidansu ta kwana. Sai gobe za ta dawo idan an kai amarya Halima, ita ma sai next week za a kai ta, kafin nan an kammala yi mata tata siyayyar. Tun da aka ɗaura auren ranar Juma'a Baba bai bar Kano ba har zuwa yau Litinin.
Misalin ƙarfe 8 na dare bayan ya gama cin abincin dare ya ɗauki wayarsa ya soma lalubar Musti Man. Dawowar shi kenan daga asibiti yau a gajiye yake saboda mutum uku ya yi wa CS. Kayan jikinsa kawai ya cire ya rataye a inda yake rataye kayan da za a wanke masa. Ya zaƙulo ɗaya daga cikin towel daga ma'ajiyar towel ya ɗaura sannan ya shiga wanka. Kwanciyarsa ya yi luf cikin ruwan wankan mai azabar ɗumi da ƙamshi. Ɗuminsa na ratsa kowacce gaɓa ta jikinsa. Idanuwansa na a lumshe sai ka rantse da Allah bacci yake, sai dai idanuwan shi biyu. Tunani ne kala-kala kan kwanyarsa yake yawo. Ya soma gajiya da zaman wannan hotel ɗin wanda kusan a ciki yake rayuwa, duk da yana da gida mallakinsa cikin ƙasar, sai dai haka nan ya fi sha'awar zaman hotel ɗin, yana ganin kamar ya fi masa sauƙi.
Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.